Ba shi da iko ko mulki ko ƙarfi ko dama na ya saka kai ya halicci fuka-fukin sauro. Shi kaɗai sauro wannan da kake gani, ba shi da ikon da zai wannan, ba kuma shi da ikon da zai ba kuda umarni tashi tashi, sai da ikon Allah. To bai isa ya sa wani gwamna ba, bai isa ya cire wani gwamna ba. Magana ikirarin za a cire Abba daga gwamnan jihar Kano, wallahi tallahi bai isa ba. Sai
Ya kake kallon a mataki na jihar Kano yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu wannan tikiti na takara wanda zai yi wa jam'iyyar APC takara a kakar zaɓe ta shekarar 2027?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Al'ummar jihar Kano da ma masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa yau da kuma duka ni'imomi da ya mana, muka yi bikin sallah lafiya muka gama. Hakika kamar yadda siyasa ta tanada, duka bayan shekara 4 kundin tsarin mulki ya bayar a juya gwamnati, a sauya walau na kai su koma ko kuma a samu canji a matakai na zaɓe daban-daban, tun daga mataki na majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa. Ba abin mamaki ba ne a nan jihar Kano don mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sami tikitin takara a jam'iyya ta APC. La'akari da cewar ya canja sheƙa a can baya zuwa wannan jam'iyya. Kuma ita kundin tsarin jam'iyya na APC mai mulkin ƙasa ya tanada cewar gwamna mai ci idan ya dawo jam'iyya shi ne ke jagorantar ta. To kuma ina ga gwamna da yake neman wa'adi na biyu? To shi san wannan ba abin mamaki ba ne. Haka zalika sauran wurare kamar sauran jam'iyyu na adawa, ƙananan jam'iyyu da suka taso yanzu, su ma duka abin da ke faruwa a cikin gidajensu wasu za su ga abin mamaki a ciki, musamman irin yadda aka ringa yin wato faɗi tashi ganin cewa wanda buƙatar shi bata biya a nan ba ya garzaya ya tafi wata jam'iyya na neman biyan buƙata. To duka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne wato ni a fahimta ta na takaici da yawa. Maimakon mutane su tsaya su yi tunani, su yi zurfin tunani kuma su zurfafa lissafi, sai ga duka a ruɗe. Daga ka rasa takara sai ga mutum kamar ransa zai fita. Daga mutum yana haki, yana ta annakiya, yana ta garzayawa da gudu sai ya nemi inda zai je takara, kamar cewa za a yi in bai takarar nan ba kamar an zare masa rai. To irin wannan abubuwa sai ni ina ta lissafi cewar wato ina tawakkali na ɗan adam yake. Shi ubangijin da ya halicce ka ya barka inda kake ba manta da kai ba. Idan a ramin kura kake, Ubangiji ya san da kai. Idan a ƙasan teku kake, Ubangiji ya san da kai. To balantana kuma da Allah ya raya ka kana kan ƙasa kana numfashi, kuma jam'iyyar nan da aka ce kayi majalisa ko kayi sanata ko kayi whatever, wani shekara 4, wani shekara 8, wani shekara 12, wani shekara 16, kai ka ɗauka shi kaɗai ne a wannan yankin ya iya majalisa. Kai ka ɗauka cewar shi kaɗai ne yake kawo gudunmawa, kuma iya wannan tsawon wannan shekarun in ka je ka auna ka ce me yayi aiwatar na alkhairi a zamansa da zamantakewa da mutane, sai ka samu ya ci zero. Amma kuma sai gan shi yana ta gumi yana haki cewar shi sai an bashi takara. Kuma in ya je majalisar, abin takaicin shi ne ba za ka sake ganin shi a majalisa ba. In ma ana haska kamarorin nan na ɗauka wanda ake live program, in an hasko kan sai ga yana ɓuya, to bai ma san me zai ce ba. Kaga irin wannan abin takaici ne. Ya shiga rububi ko makamancin irin waɗannan abubuwa. Hakika ni in na la'akari da takara musamman ta shi gwamnan jihar Kano, ni ban yi wani mamakin samun takararsa ba, kuma abu ne da ma aka yi shi a bisa doro na daidai. Doro na daidai shine gwamnan jihar Kano. Kuma a duka 'yan takara da na gani yanzu sun bijiro suna so su nemi kujerar gwamna, har yanzu ni ban ga wanda yake kafaɗa ɗaya da mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf. Dukkan su 'yan takara suka
'Yan takarkarin da suke nema na kowace jam'iyya?
Duka Na kowace jam'iyya a jihar Kano ban gan shi ba har yanzu.
Akwai fa wanda tare suka taho da shi wa Aminu Abdulsalam.
Ai na san shi. Na fi ka sanin sa.
To amma shi ba shi da wani quality da zai iya.
Inda yana da shi da na faɗa maka. Ai bai da shi. Kwata kwata.
Me yasa kace ba shi da quality da zai iya?
Ka kalli shi ka gani, wani ka san bai da quality. Ai yanzu kai idan ka ga kwali ba ka san kwali ba ne? Zan gaya wannan kwali ne?
Waye kwalin?
Ai na gaya maka in ka ga kwali ai ka san sunansa kwali, ba san shi wannan kwali ba.
Yanzu kana nufin cewa quality Comrade Aminu Abdulsalam bai kai na Gwamna Abba Kabir Yusuf ba?
Wato Abin da nake so al'ummar jihar Kano su fahimta, da mai girma gwamna Injiniya Abba da duka sauran kwamishinoni, duk tare muka yi gwamnati a zamanin shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka ni ina ɗaya daga cikin wanda zan iya gaya maka a sikeli na mafi adalci, kowanne ba wanda ban san irin nauyinsa ba, kuma su ma sun san irin nauyina. To a nauyi na sikeli, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fi ɗan takarar jam'iyyar da aka tsayar na sunan jam'iyyar ya su biyu dai, ya fi shi quality. A matsayi na cancanta na ƙwarewa aikin gwamnati, duk cikinmu har da ni kaina, ba wanda zai ke da lambar da ta fita Abba a iya gudanar da tafi da mulki na administration. Abba cikakken administrator ne.
Duk da cewa da ake PA ne shi?
Ta yi wanda ya yi ba PA ba, kai ko me kai aika da halitta ce da ɗabi'a. Wannan waɗanda suke faɗa suna faɗa ne saboda sun jahilci menene aiki na personal assistant. Idan mutum ya jahilci abu, to ba za ka iya cire jahilci, duhu ne da shi, ba za ka iya cire shi daga ƙwaƙwalwar mutum ba. To haka zalika da yawa 'yan Kwankwasiya sun jahilci rayuwa, ba su fahimci da rayuwa take ba. Da yawa daga cikin waɗanda suke wannan tsari na Kwankwasiya kuma ba su gane ya aka kafa ita wannan Kwankwasiya ba. Na sha faɗa a gidajen rediyo da talabijin yanda muka haɗu ɗan ƙalilan nan ba ƙalilan muka zauna tare da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2015, bayan da aka ja layi tsakaninsa da mai girma gwamna na wannan lokaci Abdullahi Umar Ganduje. Mu 'yan ƙalilan ne, kuma mu 'yan ƙalilan ɗin dukkanmu muna ciki, ni ina ciki, mai girma gwamna yana ciki, Rabi'u Suleiman Bichi yana ciki, Dr. Dangote yana ciki, haka zalika shi kanshi wannan Aminu Abdulsalam da kake magana yana ciki, da kuma tsiraru 'yan ƙalilan a tsakaninmu wanda muka ringa kulla ƙofa muna tattaunawa yadda za a farfaɗo a bijiro da kanta tsarin Kwankwasiyyar mu. To waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, muka zo muka gina ta, muka gina social media ta, muka shiga yaƙi ba dare ba rana da gwamnatin da Abdullahi Umar Ganduje. Wani abu da yawa da muka yi shi ma cikin duhu, don ba ma mun fahimci ma yadda abubuwan suke tafiya ba. Amma cikin hikima shi hikima Ubangiji, mun zo mun fahimci abubuwa, mun fahimci rayuwa yadda take tafiya.
To ranka ya daɗe, ina ga kamar jama'a na ganin kamar cewa ku waɗannan waɗanda kuka haɗu kuka kafa ita ƙungiya ta Kwankwasiya, musamman ku jigajigan, ya ɗaya daga cikin abin da ya sa ku kuka bar tsarin a wancan lokaci, tsayar da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf.
Mu lokacin da an kafa ta 2010, amma ba na cikin waɗannan jigajigai guda shida ina ji da suka haɗu suka kafa Kwankwasiya. Jigajigan shida na san Imamu Bukhari, Bala Barodo, Ɗangwani, Rabiu Suleiman Bichi, da wasu mutum biyu ba zan iya tuna a yanzu ba, ina ji ko da Hafizu Abubakar haka dai. A 2010 su suka kafa Kwankwasiya. Amma ina ma magana 2015, bayan mun gama gwamnati, da yawa mutane sun yarda su bi Ganduje. Muna cikin hadiman Rabiu Kwankwaso da muka tsaya masa a baya. Muka yi masa forming wato infantry. Mu ne na gaba gaba. Duk wani harbi da Ganduje zai kawo a lokacin, mu za mu tare masa. Kuma haka muka yi, haka Allah ya taimake mu muka gina wannan tsari har aka tafi inconclusive, aka yi whatever, duk abin da ya faru. A maganar an ba mai girma gwamna takara mun bari, wala Allah wasu sun bari saboda an ba Abba takara, wannan haka yake. Amma ni Yusuf Bello Ɗanbatta ba na cikin waɗannan mutane. Ni yaushe na bar Kwankwasiya?
Amma ka nemi takarar gwamna ai a lokacin.
To ai a yaushe aka ba Abba takara? 2019 aka ba shi takara ko? Ko ka manta?
Haka.
Ni kuma 2023 ne takarar gwamna.
Ba wancan motsin wancan ba ne da
Ai to yaushe 2019 ta zama 2023?
Misali, dama kana da wancan ƙuduri na 2023.
Ta yi ita ce wadda ta wuce yanzu.
Na 2019 kana da wannan ƙuduri kuma ka sake fitowa takara.
Ai to ai ka gana ne ma a lokacin. A ka ce ma na ne ma? Ai a lokacin takarar majalisar tarayya ne, ku ka manta.
Amma ka nemi gwamna a baya.
2023 ba? Na nemi gwamna. Abin da nake so a fahimci mu shine 2019, 2018 da muka bar APC muka shiga PDP, mu ne hadimai a gaba. Kuma duk wani wanda yake ikirarin son mai girma gwamna a 2023 ya biyo bayana, ni Yusuf Bello Ɗanbatta. Duk wani wanda ke son ya tunanin wata hidima ko wani abu ya biyo bayana a hidimta ma Kwankwasiya, ya biyo bayana, sai dai ya bi na baya, ba dai wai ni in bi shi a baya ba. A iya hidimtawa ta rayuwa, ta dukiya, ta duk abin da kake tunani.
Me yasa ka gudu a wancan lokacin?
Na gudu daga ina?
Ka bar tsarin Kwankwasiya.
Ai ni ba tsarin Kwankwasiya na bari ba, tafiya aka banni. Ni jam'iyyar PDP muke da mai girma Rabi'u Kwankwaso, ko ka manta ne? Iyaye ban mu ya shiga jam'iyyarsa ta NNPP. Ita je ya shiga. Kuma da ya shiga bai mana tayi ba, mu a matsayin hadimansa ya ce zo mu tafi. Muka yi shige da muka yi aman nasa me na wa ɗana, muka bi jam'iyyar da muke ciki.
Muka tafi muka je muka yi pursuing abin da muke tunani shine mafita a tare da mu. Shi mafitarsa ya je takarar shugaban kasa a NNPP, ya tafi ya je ya bi kayansa ko mu ba mafitar mu je mu nemi gwamna a jam'iyyar da muke ciki. Muka je muka takarar gwamna. Saboda haka haga wannan buƙata ce, kowa ya je mu buƙatar
Jihar Kano a gaba, musamman a wayannan 'yan takarkari guda.
Wato abin da nake so mu duba shine, idan ka kalli mai tsarin da mai girma gwamna yake tafiya, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na farko, na tsaya tsawon lokaci na fassara kalma ta Kano First. Duk inda ka ce maka abu first, to na farko yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mahimmancin Kano First wato shine menene za mu ɗauki Kano mu sata a gaban goshinmu, ya zama na cewa duk inda muka zagaya muka faru, duk faɗi tashi da zami, Kano ita ce a gaba.
ita ce a gaba.
Matsalolin da muke fuskanta na rarrabuwar kai tsakanin manyan jigajigan 'yan siyasa ya zama na mun shawo kansa. Matsala ta tsaro ya zama na mun mai da hankali a kanta. Shi kuma tsaron nan ba zai samu ba sai manyan 'yan siyasa sun haɗu kwano ɗaya, suna cin abinci tare, a kwana tashi tare. Sannan za a yi kawo matsala ta dabba, matsala ta rarrabuwar kai da ake fama da shi, matsala ta 'yan kasuwa, matsala ta rarrabuwar malaman addini, matsaloli ta ita kanta masarautu da abubuwa da yawa suka dabaibaye jihar Kano. Wannan yana cikin abin da shi gwamnan jihar Kano ne yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi la'akari da shi kuma ya yanke shawarar ma ya ma shiga cikin jam'iyya ta APC. In ya shiga APC, da abokan rigimar ai mai girma ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje ne. Su ne abokan rigima da ɓangaren da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma a yau ko ka ko ka so, an samu haɗuwa wuri guda, wanda yanzu a cikin jihar Kano a shugaba ɗaya ne kaɗai ya ware.
Kamar yadda gwamnan ma ya faɗa jiya.
To ya ma faɗa haka ko? To shine mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda muna fata da zai zo a haɗu a wuri guda a gina jihar Kano. Yau abin sha'awa, ka kalli jihar Zamfara, tun daga kan Yariman Bakura, ka zo kan Mamuda, ka zo kan Abdulaziz Yari, ka zo kan shi wancan da ya gwamnan tab shi ma a Matawalle, ka zo ka ga Dauda, dukkan su wasu kai ubansu ɗaya, ƙwarya ɗaya suke cin abinci.
Ga Maiduguri.
Idan ka tafi Maiduguri haka take, in ka je Yobe haka take. Yau ko a Kwara ka je, za ga akwai bambancin jam'iyyu, amma gwamnoni an tashi taro za su zo su haɗu a wuri guda. In ka je Jigawa, za a zauna ɗaki ɗaya da Bada da Saminu da Sule Lamido da Badaru da shi ne ci ne yanzu. Amma mu a ce a jihar Kano, jihar take ita ce alƙibla arewa, a ce kullum sai abin kunya muke zubarwa a Kano.
To amma
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira Kano First. Kuma na tabbatar maka, na tabbatar da al'ummar jihar Kano, gwamna ya ɗauki saiti da layi na tabbatar da cewa al'ummar jihar Kano sun haɗu. Ba za a ga sakamakon da wuri-wuri ba kamar yadda ake so don an ce Kano First ga ganta yanzu ba. Amma moving forward, tafiya ya kalilan nan gaba, za a ga alfanu na maganar da ake cewa na Kano First. Kuma ni yana ɗaya daga cikin abin da ya bani sha'awa na cewar wannan burin namu shine mu ga za mu haɗe jihar Kano wuri guda. Yau in na koma wata jam'iyya ina adawa da gwamna, kuma abin da gwamna yake yi in nima in na samu shi zan yi. To menene na kuma zuwa in yi adawa? Sai in zo mu haɗu mu mara masa baya, ginin da aka ɗora kada a ruguje shi, a ci gaba da shi yayi nisa har zuwa ƙarshen inda wa'adin da Allah ya ɗiba masa na shekara 8. In ya gama, kaga an gina fandisho mai kyau a jihar Kano. Duk wanda Allah ya sa kuma zai zo ya mulki Kano a lokacin, kafin ya ce ya ruguje wannan fandisho din, zai ɗau lokaci. To kuma idan ka duba nagarta, ba za ka haɗa nagartar Injiniya Abba Kabir Yusuf da Aminu Abdulsalam da sauran su a yan jam'iyyar da suka fito takara. Ni da su kaɗai sani a takara.
ne Da Ibrahim Khalil, su har yanzu ba a gama sai da matsaya ba.
To duk a cikin su gaba ɗaya kowa nagartarsa daban ce, amma dukkan su a nagarta ta mulki ba wanda ya kai Injiniya Abba Kabir nagartar mulki. In kuma ka tsaya a matsayin guda biyun nan, ko da muke zaman majalisar zartarwa ta jihar Kano a shekara ta 2011 zuwa 2015, a iya majalisar shi kanshi Abba Kabir Yusuf ya fi Aminu Abdulsalam nagarta a kansu. Kuma ka je ka tambayi duk kwamishinoni da muka yi, ya fi shi nagarta. A ma'aikatu da muka jagoranta, ai Abba ya jagoranci works, Aminu ba project monitoring ya jagoranta ba, ka canja game da shi suka affairs.
Kuma
Ka je ka bincika ka gani ma nagartar su ɗaya ce? Ai ba ɗaya ba ne. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda haka duk wani soki burutsu da wani zai zo ya gaya maka, sai dai ya gaya maka saboda su abin da suke so shine vengeance. Kuma yanzu mu ina kira ga mutanen jihar Kano su fahimta su gani, wai har yaushe ne a jihar Kano za a ci gaba da rigima ta Ubangidan siyasa da gwamnan siyasa. Wannan rigimar da aka ɗauka tun daga shekara ta 2015 ta yi ma mutanen jihar Kano amfani? Rigimar mai girma Kwankwaso da Ganduje ta yi mana amfani a jihar Kano? Ba ita ta kawo rabe-raben addinai, rabe-raben addini ba? Ta raba 'yan kasuwa, ta raba 'yan siyasa, aka fara wani abu wai Kwankwasiya ta baya ta Gandujiya, duk inda aka haɗu sai an zubar da jini, ko bai da wuce?
Ya za ku shawo kan
Shine Kano First.
A'a, ya za
Ina so in gaya maka misali ne, shine Kano First da gwamna ya ɗauko. Na biyu, idan ka ɗauka yanzu an zo an ce mai girma gwamna Kwankwaso ya tsiri ya ba shi takara. Haka ne, ya zama gwamna. Da ya zama gwamna, mai biyo baya? An fara rigima saboda buƙatar shi ubangida. Gwamna ya zo ya ce a zo a haɗe wuri guda, a haɗe kowa da kowa, a yi magana Kano, ba magana Kwankwasiya ba. Domin gwamna Abba ba gwamnan Kwankwaso ba ne, ba gwamnan Kwankwasiya ba ne, gwamnan jihar Kano ne. Ni dan jam'iyya na wata jam'iyya, da kai da kake wata jam'iyya, da kai da baka siyasa, duk gwamnan ku ne. Duk sai kun zo kun haɗa ɗaki ɗaya, sai kuma haƙƙinmu yana wuyansa. To ya ga mafitar shine a haɗu, a haɗe wuri guda, a taimaki jihar Kano, mu ajiye bambance-bambance na sunana Gandujiya, sunana Kwankwasiya ko sunana menene, mu zo mu gina jihar Kano. Kai ka ce kai ne Aluja, kai kaɗai ka iya, in ba kai ka tsayar ba shikenan. Shikenan kana uban gida, sai a ce duk ɗan da ka haifa sai ka ɗau muciya da itace ka bige shi. Kuma wannan ita ce siyasa? Ka gaya mini wanda shi jagoran Kwankwasiya ya fito da shi bai ɗau sanda ya bige shi ba. Haka zalika yau in an kafa, in ya ce Allah ya kiyaye, ya kafa gwamnati ta ɓangaren ɗan takarar da ya fito da shi. Ina so in gaya maka wannan zancen, ka je ka rubuta, Allah ya kiyaye ma hakan ma ba ta faru ba. Amma ka rubuta, in kaddara ta hau kanka nawa, Allah ya kiyaye mana. Ko satin farko ba za a yi ba, za su ja layi.
Da Abdulsalam da
Ina tabbatar maka. Ina tabbatar maka.
To za a shawo kansa shi tunda an ce shi shi kaɗai ne ake jira?
Muna nan muna masa addu'a. Ai bai fi ƙarfin addu'a ba. Cewa Allah ya ganar da shi, ya gane shi ɗan adam ne wanda Allah ya halicce shi, iri na, irin ka, irin wannan bawan Allah, irin kowa da kowa. Ba wani abu da ya fi mu, wanda ya fi mu a wurin Allah shine wanda ya fi mu tsoron Allah. To haka idan da Aliya ya gane cewar shi bawan Allah ne, ba shi da iko ko mulki ko ƙarfi ko dama na ya saka kai ya halicci fuka-fukin sauro. Shi kaɗai sauro wannan da kake gani ba shi da ikon da zai wannan, ba kuma shi da ikon da zai ba kuda umarni tashi tashi, sai da ikon Allah. To bai isa ya sa wani gwamna ba, bai isa ya cire wani gwamna ba. Magana ikirarin za a cire Abba daga gwamnan jihar Kano, wallahi tallahi bai isa ba. Sai wa'adin Abba da Allah ya ɗiba masa Yayi.
yayi.
Da Aliya ya gane wannan, the better for him, sai ya rayuwa cikin sa'ida, sai ya sa ma zuciyarsa ruwan sanyi, ya daina tayar da hankalinsa, domin ba mai bayarwa ba ne shi. Mutane da suka ta'allaka rayuwarsu cewa shi zai ba su, wannan mutane ne masu raunin tauhidi a zuciyarsu. Domin ita siyasa, duk inda ka samu raunin tauhidi a zuciyarka a siyasa, to ka cuci kanka, ka shiga lungu da ba ka iya fita ba. Shi yasa nake kira ga 'yan siyasa, musamman waɗanda suke ganin cewar wane shi kaɗai ne zai iya ba su mulki, wallahi ba zai iya ba su.
A ɗan takaitaccen lokacin da suka rage mana, akwai issue guda biyu da ya shafi gwamnatin tarayya da kuma yankinka na Kano ta Arewa.
Na'am.
An tsaye da jam'iyyar APC ta tsaye da Sanata Barau.
Na'am.
Sannan kuma a nan gefe guda ga shi Honorable Aminu yake, ni ma dai ba wai riƙe sunan ne.
Aminu wa Aminu?
Dan takarar ku ne na Kano ta Arewa da wannan NDC.
Ai ni ba Ni dai ba NDC ba ne.
Eh, to ai misali ai dan takarar dai a yankin yake.
Wala ban san wa ɗan takarar NDC ba, ga na ma rantsuwa. Wallahi tallahi ban sani ba. Ban san wa NDC ta tsayar ba, na dai san an ce an ba ma a Kano ta Kudu, an ba ma something Alhaji Batayya. Na san shi wannan, na san an ce an ba shi. Kano ta Tsakiya an ce an ba ma mutumi na Nasiru Gawuna. Amma Kano ta Arewa, ko jiya na tambayi wani ɗan takara na majalisar tarayya.
Ƙaramar hukumar kuɗa.
Wallahi ban sani ba. Ka ga nace maka Allah. Ai ba zan ba rantsuwa kan gari, wallahi ban san wa aka tsayar ba. Abin da nake so gane, ba ni da sha'awar ma in san menene suke, domin na san ba ma su ɗauki turba ta ciyar da jihar Kano gaba ba. Shi kanshi mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso, da ya sa kanance a gabansa tsakaninsa da Allah, ba yaudarar da yake yi ma mutane ba. Da ma ba zai shiga wannan cakwakiyar da ya zo ya shiga ba, ta magana wata jam'iyya NDC, ta magana wani Peter Obi, wani vice president, wani term ɗaya za a yi, duk wannan duk yaudara ce. Sanda ya zo aka haɗu aka ce za a yi opposition a haɗu a ADC, In tsakanin sa da Allah ke sai ya haɗu da jigajigai na adawa a zuwa gina ADC. Amma ya ɗauki wani rigima wai saboda ba magana kotu, magana wai ya manta cewar muna PDP, shi nan ya zo ya ja layi sai da muka yi shari'a da ɓangaren sa har zuwa Supreme Court a 2023 election. Shi ya manta bai mana wannan abun ba, amma mun haƙura, mun danna zuciyarmu, mun shiga a cikin jam'iyyar PDP, muka yi rigima da shi, muka ja layin shari'a har Supreme Court, case guda huɗu. Muka yi biyu da shi, Shehu da Turu, Shehu da Sagagi, muka yi biyu da ɗaya da Muhammad Abacha, ɗaya da Jafar Sani Bello.
Ba gashi ya zama ɗan takarar
So ina gaya maka abin da ake so ka fahimta shine ita shine bature ke cewa nemesis, dog eating dog. A gidan rediyo a Niger yake cewa wai mataimakin shugaban kasa aiki ne, ko ka manta ne? 2022 eve na election. Ana masa interview a gidan rediyo a Niger State. Yace da amma magana sai ka ce wai kai tsohon gwamna ne, kai tsohon mataimakin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa aiki ne. Ai baki shi ke yanka wuya. To shi yanzu aikin ya samu, mataimakin shugaban kasa shi aiki ne a wurin sa?
Peter Obi ya ayyana shi.
To Peter Obi wani ɗan siyasa ne a jihar Najeriya? Yaushe ba za mu daina siyasa ta vengeance ba? Kai yanzu a jima Tinubu, a jima Peter Obi, za ka ɗauka? Kwakwalwar ɗaya ce, team ɗin iri ɗaya ne, tunanin iri ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne. Ai ba yanda za a ce ma ga Tinubu a nan, ka zo ka ɗauki Peter Obi. Kuma shi reform na tattalin arziki da kake gani, ko kai ne ka zo, wannan reform ɗin da ake sai ka yi shi. Mu daina yaudarar kanmu, mu daina yaudarar mutane. Najeriya ɗaya ce. Ko Atiku ne ya ci shugaban ƙasar Najeriya, sai ya yi economic reforms. Kuma economic reforms yana da taurin da mutane sai sun ji a jikinsu. Ka taɓa ganin an yi gyara mutane yanzu ko gidan nan zaka gyara ba sai ka cire kayan nan ba ka yi fenti? In zaka ɗauke kayan kawai za ka yi kayan ku fita daga ɗakin nan sai su fita? Ai sai ka nemo mutane an kwashe an gyara, ko ba haka ba ne? To haka reform yake. Reform ba a ganin shi da wuri sai in the future. Kuma Najeriya ta daɗe tana buƙatar a yi reform na tattalin arziki, reform na sufuri, reform na kaza na kaza na kaza. So haka sai a hankali, sai 'yan Najeriya sun yi haƙuri. Kuma yawan canja gwamnati baya ba da mafita a Najeriya. Yawan canja gwamnati, abin da yasa ƙasashen waje suka ci gaba, ƙasashen Larabawa da Turawa, su gwamnati na zama ta ɗore tsawon lokaci da shugaba zai consolidating power ɗinsa ya tabbatar da an ci gaba. Amma mu nan yanzu an Abba ya yi shekara 4, Kwankwaso yana so shi sai ya ga cire shi. A dalilin me? Saboda kanan tasa ce? Shi kaɗai ne mutumin Kano? Ina ganin wani abun ba daidai ba ne, ya kamata shi jagoran Kwankwasiya ya canja tunaninsa. Yana ba shi shawara kuma ya tsaya ya duba shi fa ba shi ne mai bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa.
'Yan daƙiƙa da suka rage, mu karkare da jam'iyyarka.
Wace daga ciki?
Ai har yanzu mu a PDP muka san ka.
Ai na fita daga ciki. Ni yanzu ina tunanin wace jam'iyya zan shiga.